Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, fiyayyanku wanda ya koyi karatun Alkur'ani sannan shi ma ya koyar da shi. Assalamu alaikum. Iyayena, ƙannaina da yannaina da amarya da ango wanda suka yi aure ko kuma da wanda za su yi aure. Daga cikin abu mai mahimmanci na yin tarbiyya ko kuma ce nasihan da za mu faɗa a yau wanda tana da mahimmanci sosai a tarbiyyar yara shine koyar da su karatun Alkur'ani sun suna yara. Su taso da son karatun Alkur'ani saboda karatun Alkur'ani yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara buɗe ƙwaƙwalon yara tun suna tasowa. Za ga cewa mafi yawan yaran da suka haddace Alkur'ani tun suna yara ba daidai da suke ba da wanda ba su haddace ba a makaranta. Sai ga cewa fahimtansu ta sha bamban da wa'ancan, dukkan abin da aka faɗa musu za ga cewa yakan yi saurin fahimta. Saɓanin wanda su iyayensu ba su yi ƙoƙari suka ba su wannan damar ba lokacin da suke yara. 'Yan uwa masu kallo, duk da cewa akwai abubuwan rayuwa wanda suke damun mu na yanzu, ka je neman abinci ko kuma ke ma aikinki na gida, amma yana da kyau mu keɓe lokaci na musamman mai mahimmanci, lokaci na musamman wanda ya kamata a ce mun bibiyi yara wajen koya musu Alkur'ani a cikin gida. Idan ba mu da hali, da ni da ke, ni a matsayina na uba ko kuma a matsayinki na uwa ba ki iya yi, to a ringa samo wani wanda zai zo a cikin gida ya ringa koya musu karatun Alkur'ani mai girma saboda su taso da shi, saboda yana da muhimmanci a rayuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙara tasiri sosai ma a ɗabi'unsu, kuma yake ƙara alaƙantar da su ga Allah, kuma yake ƙara kyautata halayensu, yake ƙara sa a cikin zuciyan so da ƙauna da kuma sanin Allah subhanahu wa ta'ala da sanin ya kamata. Don haka karatun Alkur'ani yana da muhimmanci wanda ba abu ba ne sabo a wajenmu, shine abun nan kundinmu na rayuwa ta yau da kullum. Don haka dole ne, musamman ma wanda idan ba mu da Alkur'ani, ba mu da shi, kaga sallah za ta yi mana wuya kenan, saboda ba za ka yi sallah ba Alkur'ani ba. Don haka kenan ya kamata mu koya ma 'ya'yanmu karatun Alkur'ani tun suna yara, musamman ma ana cewa ƙwaƙwalwan yaro ta fi riƙe abu tun yana ƙarami. Kan naƙashi fil hajari wa kan naƙashi fil ma'i. Idan yaro ya yi harda tun yana kaman ka zo ka yi zane ne akan bango, kafin ka goge sai ka shawara. Amma idan ya girma ka zo ka yi zane akan ruwa, za ga bush ya wuce. To don haka ya 'yan uwa, iyayenmu da kuma ƙannaina da yayannaina da amarya da ango, wanda dai har yanzu dai ana nan, duk wanda yake da alaƙa da aure kusa-kusa, tunda zuriya za ta zo, ya kamata mu sa wannan a cikin shirinmu, a cikin tsarinmu na gida na yau da kullum, bayan asuba, bayan la'asar, bayan magriba, bayan isha, duk dai lokacin da kake ganin cewa kana da shi zaka iya ba 'ya'yanka, to ka zauna ka koyar da su karatun Kur'ani, ko kuma ka kawo wani wanda kake ganin cewa zai iya koyar da su. Alkur'ani yana da muhimmanci sosai a rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai an jima.